Shine binciken labarin wani. Kasan wani kowa ya da a yi da shi sai ya yi recording. Haka ne ko? Sannan ba manufa ce ta alkhairi zai sa ya yi recording ɗin ba. Wani abu na sirrin ɗan uwansa yake so ya fita da shi. Wani idan hira ake yi da shi, ana zaune ana taɗi, sai sa wayansa yana recording abin da ake yi a wajen. Ba kuma zai yi haka ba ne don wani abu na alkhairi, sai don ya zama tonon asiri ko fallasa ma wani ɗan uwansa. Allah ce kar kuma junan ku haka. Allah ce kar kuma ƴan uwanku haka. Wala tajassasu. Kar ku dinga bin diddigin ƴan uwanku domin ku gano munanan ayyukansu. Wadda ya bayyanar da laifinsa, to shi ya sayi azabar Allah da kuɗinsa. Wadda ya ɓoye laifinsa, wannan tsakaninsa da Ubangijinsa. In bai tuba ba, Allah sai ya azabtar da shi. Amma kai ba wadda ya sa maka bin diddigin 'yan uwanka domin ka gano me suke. Jama'a mun fahimta? Babu laifi a shari'a idan wani ya zama barazana. Haka ne ko? Domin ai ko zaton da ake cewa mummunan zaton, amma kuma akwai farin sani. Akwai wadda shi ba mummunan zato ake mishi ba, an san shi. Dama ɓarawon takalmi ne. To kaga in kun gan shi a unguwanku, ko kuma ɓarawon mashin ne, kun san shi. Kun gan shi a unguwanku sai ku ce kar a mai mummunan zato? A sai a ce kowa ya Daidaita Sahu. Kaga wannan kuma ba zato ba ne, yaƙini ne. Tunda an san shi, an san shi. Amma kawai mutum ya zo ya wuce a ce zai je wajen wacce ne, to ina ruwanka? Jama'a mun fahimta? Wala tajassasu. Allah ce kar ku dinga tajassus na yan uwanku. Amma jami'an tsaro in suna da abin da za su bincika game da wani da suke zargin mai laifi ne, sai ka ja musu wannan ayan ka ce wala tajassasu? Sai su yi bincikensu. Wala yaktab ba'dukum ba'dan. Allah ce kar sashi ya dinga giban sashi, gulma kenan. Kaga duk waɗannan ababa dama su suke haddasa fitina tsakanin mutane. Su suke haddasa fitina tsakanin mutane. Abin da ya shafi isgili, abin da ya shafi suka, ka soki mutum, ka gaya mishi wata mummunar magana, ka kira shi da wani suna mai muni, ko ka yi mishi wani mummunan zato. Dukkan irin waɗannan ababa su suke hana musulmai zaman lafiya a tsakaninsu. Duk wadda a gefe ya ji labarin ka koma kana zaginsa, to kaga kuma alaƙar ku ka taɓa ta. Ka taɓa ta. To kaga ka haifar da wata fitina a tsakaninku, ka haifar da wata fitina a tsakanin ƴan uwantakan da yake tsakaninku. Wala yaktab ba'dukum ba'dan. Allah ya ce kar kuma sashi ya dinga giba na sashi, ma'ana kar sashi ya dinga gulman sashi. Kuna tare da mutum, amma kana daga cikin masu cin kafansa. Yana juya baya, za ka fara maganganu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masahabbansa bayani akan giba shine gulma. A tadaru da malgiba? Annabi ya ce kun san meye gulma? Sahabbai suka ce Allah da manzonsa su ne mafi sani. Annabi ya ce zikiru akhaka bima yakra, shine ambaton dan uwanka da abin da bai so. Ka san in ka samu mai jara'a sai ya ce ai ni ko a gabansa dan faɗa. A'a, abin da annabi ya fassara gulma kawai ka ambace shi da abin da bai so, ko a gabansa ne, in bai so cin fiskarsa ne. Kawai tun da ka san wannan maganan baya so, annabi ya ce kar ka faɗa.
Mai tambaya ya ce mishi, a ra'aita in kana fi aki ma ako? Ya ce, to ban labari ya Rasulallah, idan kuma abin da nake faɗa a kansan gaskiya ne, ba dai ƙarshen ta ba kenan? Annabi ya ce, in kana fihi ma taqul faqad irtabtahu. Idan da gaske ne abin da kake faɗan haka ne, haka yake, annabi ya ce to kai gulmansa kenan. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatahu. Annabi ya ce in kuma abin da kake faɗan ba haka yake ba, abun bayi tare da shi, annabi ya ce ka mai sharri, ka ƙiri magana ka jingina mishi. Ka gani ko ta yaya gulman ka ya fito babu mafita. Idan abin da ka faɗan da gaske ne, da gaske ne, annabi ya ce to gulman kenan. Amma in har abin da kake faɗa akan ɗan uwanka ba haka ba ne, annabi ya ce ka ƙiri magana ka jefi ɗan uwanka da shi. Yana daga cikin abin da aka nuna wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya yi mi'raji, ya ce marartu bi qaumin lahum asfarun min nuhas, na wuce waɗansu mutane da farata na ƙarfe, yakmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna kartan naman fiskansu da ƙirjinsu suna zubarwa. Ya ce man haƙula iya Jibril? Annabi ya ce Jibril, wa'annan kuma suwaye haka? Mala'ika Jibril ya ce mishi su ne masu cin naman mutane, magulmata ke, masu fadawa cikin mutuncin mutane. Mala'ika Jibril ya ce annabi magulmata ne. Iya zaman kabari da magulmaci zai yi, ukubar da Allah zai mai kenan. Ana kwantar da shi a kushewarsa, za a tsirar mishi da farata na ƙarfe. Wannan faratan haka zai dinga kartan naman jikinsa har zuwa ran da za a yi tashin alkiyama. Yadda ake susa haka zai dinga kartan naman fiskarsa da naman ƙirjinsa da wannan faratan. Ba kyau. Idan kana so ka yi gulma mai kyau ko ka yi gulma da ya dace, ka yi gulman kanka. In ka je ka zauna ka dinga gaya wa mutane abin da kake kai ba ka yi ne. Me yasa ba za ka musu taɗin naka ba? Ka riƙe ma wani canji, ka yi musu bayani mana. Ka yi aiki in sana'a ne, ka yi magudi a wajen estimation da kai, ka ba da abu ba daidai, me yasa kai ba za ka dinga ba mutane irin wannan labarin ba? Sai na wani. Kuma babu wadda ya yi mummunan asara a cikin ayyukansa irin magulmaci. Shi magulmaci wato ayyuka yake na alkhairi yana ba ma waɗanda baya so a rayuwa. Shi yasa wani malami ce inda za ka yi gulman ma a gane kana da ɗan hankali, to da ka yi gulman iyayenka, don in an je lahira a biya su da kyakkyawan aikinka. Kaga ai wanda ya ci aikin kan yana da ɗan gumi a kanka. Amma ka dubi wani banza a kwashe sallolinka a bashi, ya ce wallahi rashin hankali ne. Duk wadda ka yi gulmansa, wallahi in bai yafe maka ba da sallolinka, wallahi da a biya shi.